Gwamnatin tarayya ta shiga tsakanin rikicin ƙungiyar masu dakon man fetur da kamfanin matatar Dangote. Ta roƙi ƙungiyar da ta dakatar da yajin aikin gama gari da ta shirya farawa a ranar Litinin 8 ga watan Satumba. Sanarwar ma'aikatar ƙwadago ta ce ministan ya roƙi NUPENG da ta janye wannan shiri tare da neman ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC da ta soke gargaɗin da ta aika wa rassanta. A nan kuma ƙungiyar likitocin gwamnatin tarayya da ke Abuja sun fara yajin aikin gargaɗi na kwanaki 7 bayan taron gaggawa da suka gudanar a ranar Juma'a 5 ga watan Satumba. Shugaban ƙungiyar Dr. George Ebong ya ce matakin ya biyo bayan rashin biyan albashi, ƙarancin ma'aikata da kuma cire kuɗi daga albashi ba tare da bayani ba. Ya ƙara da cewa tun daga shekarar 2011 ba a sake ɗaukan sabbin likitoci ba. A ƙetare kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa Isra'ila ta amince da sharuɗan yarjejeniyar sulhu, sai dai har yanzu Hamas bata ce komi ba. Rahotannin kafafen watsa labaran Isra'ila sun ce shirin ya haɗa da sakin dukkan mutanen da Hamas ke tsare da su, sannan a sako dubban Falasɗinawa a matsayin musayar fursunoni. Har ila yau dai za a ci gaba da tattaunawa kan kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya. A nan kuma hukumomi a Isra'ila sun ce mutane biyar ne suka mutu yayin da wasu 12 suka jikkata a wani harin 'yan bindiga da aka kai a birnin Jerusalem. Rahotanni ya nuna cewa maharan sun buɗe wuta ne a cikin wani bas, lamarin da ya haddasa asarar rayuka da kuma jikkata mutane da dama. A wasanni kuma, ƙungiyar Tottenham Hotspur ta ce ba za ta sayar da club ɗinta ba duk da tayin da aka samu daga kamfanin PCP International Finance da kuma wata ƙungiya ƙarƙashin Dr. Roger Kennedy. Sanarwar ta fito ne bayan murabus ɗin da shugaban gudanarwar club ɗin wato Daniel Levy, wanda ya tayar da jita-jitar sayar da ƙungiyar. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.